Wannan shine Sunusi Garba Minjibir, kuma dalilinsa aka gina wa ƙauyensu sababbin ajujuwa. A da can waɗannan su kaɗai ne ajujuwan makarantar, kuma har waɗannan da kuke gani ana koyar da ɗalibai a ciki. A kwanaki shi ne ya nuna min ajin nan wanda ya tsage kuma yara suna karatu a nan wajen. Da muka yi bidiyo a kai shi ne aka samu wasu daga cikin 'yan siyasa suka tura yara har gidansu, suka je suna ta barazana, suna cewa akan me zai yi wannan bidiyo, akan me zai a zo a nuna wannan abu, za a ɓata wa 'yan siyasa su suna. Amma Sunusi bai firgita ba kuma bai kasa a ba, ya ci gaba da raji da gwagwarmayar gani an kawo ilimi, an kawo, an gyara ajujuwa a wannan makaranta inda ya firamare. Bayan bidiyon da muka yi, Abba Gida Gida ya sa aka zo aka gina musu wannan sabon aji, kuma aka kawo kujeru aka zuba a ciki. Saboda haka Sunusi ya zama ɗaya daga cikin 'yan gaskiya masu jajircewa, marasa tsoro, kuma sana abin ya kamata, waɗanda ba kawai zuciyarsu suke so ba, a'a, al'ummarsu suke so su kawo ci gaba. Kuma wannan shine burinmu da fatanmu akan duk wani matashi da ke arewacin Najeriya. Abba Gida Gida, kaga wannan makarantar? Jira kawai ake bangon ya faɗo ya danne wasu yara kamar guda 10 ya kashe su, sannan kai kuma ka ce kai baka ma taɓa jin sunan garin ba. Sunan wannan makarantar Kantamar Ciroma Nomadic Primary School, kuma an kafa ta ne a 1976. Kuma makaranta ce wadda duk lokacin zaɓe akan kawo akwatuna guda biyu domin jama'a su fito su jefa ƙuri'a. Tana ƙaramar hukumar Minjibir a Kano ta tsakiya. Sanatan wannan yanki shine Rufa'i Sani Hanga, representative kuma Sani Adamu Wakili, sannan ɗan majalisar jiha Abdulhamid AA Minjibir, kuma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jibrin na Lado Kunya. Duk kun ji kunya. Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai kuma abin nema ya samu. Likafani da tukwanen da ka kawo gudunmuwa yanzu za su yi amfani, saboda kun san kun bar 'ya'yan mutane a inda bango zai kashe su. Sannan ku kuma masu kuɗin arewa da kuke ɗaukan biliyoyi kuke bayarwa wai don a gina wani ɗakin ajiye littafin Babangida, mutumin da ya mulkin kama karya, tozarta demokaradiyya, sannan ya kawo SAP, wani ya ɗaya daga cikin da suka talauta mutane, suka lalata tattalin arzikin Najeriya. To kusa inda ku ringa sa kuɗin ku. Akwai inda ya fi amfani wanda zai taɓa rayuwar mutane kuma zai kawo ci gaba, sannan kuma akwai inda bai kamata ba. Ku san abin da kuke yi.
A jira, a jira ɗan Bello.